Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, magana ta ƙare, cece kuce kuma ta ƙare. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya koma bakin aikinsa na zama na kasancewa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. An daidaita tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku ku gani yacca da aka daidaita aka sulhunta tsakanin gwamnan jihar Kano da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda za mu kawo muku yacca aka zauna aka tattauna aka yi hotuna tsakanin muƙarraban gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da shi gwamnan jihar Kano da kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ɗaukakin malamai da suka zauna a teburin sulhu aka sulhunta. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca sulhun ya kasance.
To masu bibiyan mu kenan, yanzu haka gwamnan jihar Kano Aminu Abba Kabir Yusuf tare da shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda suka gana su da yanzu haka gashi nan.
Zo bango da Allah. Zo bango da Allah.
Eh. Live?
Suka hada da wasu.
A tsare mutuncin imanu.
Wallahi al'azim
Ba dole ba.
Muna da tsara kada gida su ce mun ɗauke.
Interview sai ka zo kai leading. Da gwamna ya kuma.
To mun gode, mun gode.
All right.
Kowa ya ɗauka.
Bismillah, Umar. Umar, lead. Bismillah, ba da malam ba da Bismillah, yawwa. Yawwa,
Shugaban yan jarida. Ina za ka riƙe? Ina zuwa, ba ta rabu ba.
To waye zai magana?
Ni ne.
Bismillah, bismillah, Prof.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sakataren zauren haɗin kan malaman Kano.
To gashi a yau na a fadar gwamnatin jihar Kano domin kawo wannan abu. Ko me za a bayyana mana dangane da yadda aka kawo wannan ziyara?
To, a zaure ya ji abin da ya faru na daga wato ɗan saɓani da Igifta tsakanin kwamandan Hisba da kuma gwamnatin Kano. Sannan zaure ibibiye ra'ayin mutane da yawa ciki da wajen Kano, ana ta kiraye-kiraye da don Allah a yi sulhu, lallai a yi sulhu a samu masu. Shine zaure ya ɗauki gabaran ganawa da mai girma gwamna, sannan ya gana da kwamanda janar na Hisba, aka sami maslaha da sulhun da al'umma suka yi ta neman a yi.
Kenan na fuskanta yanzu za a iya cewa kawo yanzu maganar da ake ta yi a baya na cewa shugaban hukumar Hisba ya bar aiki, kenan yanzu ya dawo zai ci gaba da.
Ya dawo aiki, ya dawo aiki, zai ci gaba da aiki cikin aminci da yardar Allah.
To wani albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano musamman a yanzu da ya dawo aiki?
To babban albishir shine an kada shaiɗan. Kullum aka ga fitina to shaiɗan ne ya ratsa.
Kunna ta.
Eh, shaiɗan ne ya kunna ta kuma kullum ana so a kada shaiɗan. Don haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da addu'o'in alheri, su ci gaba da baiwa Hisba da 'yan Hisba haɗin kai da gwamnatin Kano, su yi wa gwamnatin Kano addu'o'i na gari. To, English ba shi. To, the coalition of ulama and NGOs in Kano State, Muslim organizations in Kano State, received with shock the incidents that occurred between the Commander General of Kano State Hisbah Board and the Kano State Government. And members of the council collectively and individually have had several calls in and outside Kano regarding the situation, some requesting for clarification, some for more information, some suggesting that something must be done to avoid any discord. So that was why the coalition took up the challenge and met with His Excellency, and he magnanimously accepted for an intervention and reconciliation. And then we met with the Commander General, who also equally accepted. Each has accepted for peace and tranquility. And Alhamdulillah, we call on all people of peace to continue praying for the peaceful coexistence of people in Kano and in Nigeria and worldwide.
Does this visit in any way nullify or voided the purported resignation of Sheikh Daurawa?
Oh, oh yes. Oh yes, it did. It did. Alhamdulillah.
Thank you.
The coalition is very happy and we are glad and we appreciate all the efforts made by people of peace who have been calling for this reconciliation.
Thank you.
Thank you very much.
Ga sako, ga guzuri.
Okay, to masha Allah.
Hausa bashi.
To masha Allah.
Okay. Yes.
Suleiman.
Amadu.
Ga mu.
Da yake abin da ake so da duba
Kuma muna da tafiya.
Suleiman. Ba zai ba. Kai man. Ba zai
Juma'a.
An samu?
Sai na ji ka san dai ba za a rasa wani ƙarin bayani. Yawwa, sai ni da shi. Ba ko kai ba na son
Allah.
I need something now.
Mai girma DG. Shugaban hukumar Hizba kenan, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya kawo suka gana da mai girma gwamnan jihar Kano bisa dambarwar da ake ta yaɗa a jihar Kano, bisa yadda aka ce ya ajiye aiki daga wannan hukuma, inda yanzu haka za a iya cewa za a alƙawarantawa al'ummar jihar Kano cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yanzu haka ya dawo kan kujerarsa ta wannan hukuma ta Hizba.
An yi baya ba, baya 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 da Allah. Hannunka kaɗan a
Amma ɗan kare.
Ina ce aman ne? An gyara.
A ni so nake ku gama.
Ni wani hoton.
Ya yi jawabi? Ya yi audio ne?
Na'am.
Eh, amma ba shi ya jawabin ba.
To ‘yan uwa, yacce sulhun ya kasance kenan tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Yanzu dai za mu iya cewa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya koma bakin aikinsa na shugabancin Hizba ta jihar Kano a matsayin kwamandan Hizba na jihar Kano kenan. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ba wa shi Malam Aminu Daurawa ikon aikata daidai, kuma ya ba shi ƙwarin gwiwa na daƙile duk wata baɗala a jihar Kano. Sannan shi ma gwamnan jihar Kano, Allah Ubangiji ya ba shi ikon dafawa Malam Aminu Daurawa don daƙile duk wata baɗala a jihar Kano don a gudanar, saboda al'ummar jihar Kano jiha ce ta musulunci. Ba daɗi a ce mutane suna shigowa jihar Kano, wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne ba, amma suna shigowa suna aikata baɗala a jihar Kano, suna neman su mayar da jihar Kano kamar sansanin ma wajen aikata baɗala gaba ɗaya ta ƙasa gaba ɗaya. To fatan mu a nan, Allah ka ɗaukaka Kano, ka ɗaukaka Najeriya baki ɗaya, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Duk wa'anda suke da hannu suke ƙoƙarin su sai sun ga sun lalata jihar Kano ko sun kawo wani abin da ba daidai ba na baɗala a jihar Kano, Allah ya mana maganin su. Wa'anda za su shiryu Allah ya shirye su, wa'anda kuma ba za su shiryu ba Allah ya mana maganin su, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.